Assalamu alaikum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuhu, yan uwa mabiya wannan channel mai albarka, barkanmu da wannan lokaci. Faka faka yau muna tafe muku da wani zazzafan update wanda muka tashi da shi safiyar yau ɗinnan akan wani hare-hare da rundunar sojojin Iran suka kai wa Isra'il. Wannan labari ne mai daɗi, mai faranta rai. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. A dai rahoton da aka samu, an samu rahoto wanda ya tabbata daga ICPC na Isra'il bisa hare-hare da aka kai rundunar sojojin Amerika da kuma wani sansanin sojojin Saudiya, wanda hakan ya haifar da wasu ɗan cece-kuce akan shugabannin Saudiya. So wannan hare-hare da aka kai ya zai zama kamar ramuwar gayya. Na ambato guda biyu, ba guda biyu bane ba, suna nan da yawa. Amma dai tabbas an tabbatar da wannan hare-haren. To sai dai abin da ake ɗan saurara a ji daga Isra'il shine waɗanne irin ɓarna aka yi, me da me da me ne faru. So a yanda rahoto yake fita, kamar suna ɓoyewa, ba sa so suna ɓoye labarin, ba sa so su fitar da shi duba da kunyata su da duniya za ta yi. A rahoto na gaba za ku ji yadda dai har yanzu Donald Trump ya ci gaba da tada hankalinsa akan ƙungiyar NATO bisa rashin shigowa taimaka masa da basi ba. A baya kaɗan ya yi ikirarin cewar zai fita daga cikin tafiyar ko ƙungiyar NATO. So su kuma sun fito sun mai da martani, sun ce babu damuwansu, ko da shi ko babu shi tafiya za ta yiwu. To shi kuma gani yake kamar idan an yi tafiyar ba shi, to a wannan tafiyar za ta wargaje. So a magana ta gaba kuma akan maganar Strait of Hormuz, har yanzu dai shugaban Amerikan yana nan yana ta ƙoƙarin ya ga ya samu ya shiga da dakarunsa, but hakan ba zai taɓa yiwuwa ba duba da cewar rundunar da jami'an tsaron Iran suka ƙara ƙarfafa wannan tekun nasu. So a halin da ake ciki, an ƙara manya-manyan dakaru da kuma jigga-jiggan makaman bindigogi da wasu na'urori system makamantan irin su missile drones da sauransu, wanda hakan zai ƙara tsaro mai ƙarfi wajen ganin cewar ba a samu an iya ratsawa ba. So kowa dai ya san irin ƙarfin da Iran take da shi. A yanzu haka dai za a iya cewa ma ta ma gagari Amerika, tunda duk wani abu da za su yi sun gagara. Babban matsalan da shi shugaban ƙasar Amerika yake fuskanta wanda ya kasa cimma Iran shine har yanzu ya kasa samun goyon bayan sauran ƙasashe, musamman maƙotan shi da kuma waɗanda yake ganin suna da ƙawance da su. Ya yi bakin yinsa, ya yi bakin yinsa, to amma abin ya gagara. Sai dai kuma har yanzu bai zub da makaman yaƙinsa ba na ganin cewar an ratsa wannan Strait of Hormuz ɗin nan. Idan muka ƙara duba gaba kuma, har yanzu akwai wani labari da yake yawo akan tabbatuwar kashe Ali Jarfani, afuwa. So har yanzu dai ma'ana shugaban ministan tsaro na Iran. Har yanzu dai akwai raɗe-raɗen cewar ya rasu ko bai rasu ba. So duba da cewar dai wani ɗaya daga cikin manya-manyan sojojin Iran ya fito ya gargaɗi Isra'ila da su daina shiga cikin sabgar da bata shafe su ta ɓangaren isar da labarinsu ba. Duba da cewar sun yi wa Iran ƙarya, sun ce Iran ta tabbatar da mutuwarsa. So a dai na gaba ma kuma akwai wani labari mai daɗi da za mu ji kan kashe wani babba daga cikin jami'an tsaron Isra'il, wanda hakan zai sa ci baya ne a gare su. Duba da cewar shi wannan ba wai girma kaɗai ba ne yake da shi, a'a, yana da wata fikira ta ƙirƙirar makamai da kuma ƙwarewa wajen leƙen asiri. So duk dai da wannan ba zai hana a ce in kwanan shi ya ƙare a samu sauƙi ba, duk da cewar ko yana raye ko baya raye, mu musulmai Allah muka riƙe, kuma Allah zai karya mana shi alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Ku biyo mu cikin labarin ku ji yanda ta kasance. A ci gaba da mana like, subscribe da kuma sharing domin sauran 'yan uwa su amfana baki ɗaya.
Waɗansu manyan rahotanni wanda suka jijjiga duniya a cikin daren da ya gabata zuwa safiyar wannan rana a cikin rikicin da ke gudana a yankin Gabas Tsakiya. Mu shiga cikin rahoton kai tsaye.
Cikin wasu rahotanni, kafar watsa labaran cikin gidan ƙasar Iran ta Press TV ta wallafa waɗansu bidiyoyi inda ta bayyana cewa rundunar sojin ƙasar ta IRGC sun kai wasu sabbin farmaki wanda ta yi laƙabi da suna Honest Promise 4 kashi na 58 a cikin wasu yankuna na ƙasar Isra'ila. A cewar rahoton wanda dakarun tsaron ƙasar suka wallafa, an bayyana cewa an harba waɗansu nau'in makamai zuwa kudanci da kuma tsakiyar cikin gidan ƙasar Isra'ila da waɗansu sansanoni na Amurka da Saudiyya da kuma rundunar ruwan sojin Amurka da ke Bahrain. Rahoton ya bayyana cewa an yi amfani da makamai masu nauyi, ciki har da Khorramshahr mai nauyin tan 2 da kuma makamai irin su Qadar, makamin Fattah, Khaibar, Shahi da kuma Kiyam, a tare da rakiyar jirage marasa matuƙa zuwa guraren da ƙasar ta ambata. Ƙasar Iran ta bayyana cewa wannan farmaki yana tafiya cikin nasara tun daga wayewar gari, sai dai kawo wannan lokaci babu waɗansu rahotanni daga guraren da aka yi waɗannan farmaki akan abubuwan da suka faru zuwa yanzu. A cikin wani rahoto daban, shugaban ƙasar Amurka ya sake yin raddi ga tarayyar ƙasashen da ke cikin ƙungiyar ƙawance ta NATO bayan ƙin amsa gayyatar da ya musu na yunƙurin tabbatar da cewa sun buɗe wannan mashigin ruwan ta Hormuz. Shugaban Amurka Trump a ɓangaren sa ya bayyana cewa ƙasar Amurka ba ta buƙatar tarayyar ƙasashen ƙawance ta NATO domin buɗe iyakoki ko kuma domin ɗorewar rikicin da ke tsakanin ƙasar da ƙasar Iran. Wannan furuci nasa yana zuwa ne bayan da aka bayyana cewa ƙoƙarin ƙasar Amurka na yunƙurin samun haɗin kai gurin buɗe mashigin nan ta Hormuz tsakanin ƙungiyar ƙawance ta NATO bai samu haɗin kai da kuma kyakkyawan tarba ba. Trump ya bayyana cewa duk da haka ƙasar Amurka tana da ikon buɗe dukkanin al'amurorin tsaro da kanta ba tare da taimakon waɗansu ƙasashe ba. Sai dai a cikin wani sabon rahoto wanda ya fito daga bakin Firaministan ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu, ya bayyana cewa halaka babban jagoran tsaro na ƙasar Iran yana nufin baiwa 'yan ƙasa cikakken ikon karɓar ƙasarsa a hannunsu gurin tafiyar da sha'anin mulki. A cikin wata sanarwa wadda aka wallafa a gidan talabijin, Netanyahu ya bayyana cewa kawar da babban jagora Larijani, wanda ya alakanta shi da shugabancin rundunar ta IRGC, yana da babbar ma'ana, ma'ana yana nufin baiwa 'yan ƙasar Iran cikakkiyar damar gabatar da iko da ƙasarsu. Ya ƙara da cewa sauyin gwamnati a cikin gidan ƙasar Iran ba zai zo da sauƙi kuma cikin gaggawa ba, amma ci gaba da ɗaukan waɗannan matakai yana nufin matsin lamba domin baiwa 'yan ƙasa haƙiƙanin damar karɓar ragamar ƙasarsu a hannunsu. To sai dai tun a jiya, Ali Larijani ya wallafa wani sabon saƙo a shafinsa na Truth Media X, wanda ya wallafa wani rubutu wanda aka yi shi da hannu, abin da yake ƙaryata yiwuwar cewa ya halaka a cikin hare-haren da ƙasar Isra'ila ta kaddamar a babban birnin na Tehran. Sai dai kawo zuwa wannan lokaci babu wani cikakken ikirari daga hukumomin birnin na Tehran. A cikin wasu rahotannin daban, babban jami'in harkokin ƙasashen wajen ƙasar Turkiyya Hakan Fidan ya soki ƙasar Isra'ila akan fidda ikirarin cewa ta hallaka babban jami'in tsaron kolin ƙasar Iran Ali Larijani. Fidan ya bayyana cewa kai hare-hare akan waɗansu shugabanni, ma'ana masu jan ragamar ƙasa, abu ne wanda yake haramun, ya saɓawa da dokar ƙasa da ƙasa. Nan ya ƙara da cewa irin ɗaukan waɗannan matakai ka iya ƙara rura wutar rikici.